أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yawa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mu mai tarin albarka, wato Fararen Darare. Kuma yau ma dan uwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin. Kuma dai wannan, kamar yadda aka sani, wannan shirin yana zuwa muku ne daga wannan tasha ta kuma mai albarka, wato Alwilaya TV. To insha Allahu, kamar yadda muka saba gabatar da shirin, to yau ma ga shi wato mun zo wato a daidai wannan lokaci wanda insha Allahu kamar kullum yau ma shirin namu za mu samu tattaunawa da wato malamai ko mu ce masana dangane da abin da za mu tattauna a yau insha Allah. Kuma kamar yadda aka sani aka saba a cikin shirin, muka kai wani wato wani lokaci mukan buɗe damar layin waya wanda zai kasance su ma masu kallo za su iya bugo waya su ma su ba da nasu gudunmuwa ɗin ko su tofa albarkacin bakinsu. Hakanan kuma kamar wato hanyoyin da ake turo mana saƙo, ma'ana ta WhatsApp, to shi wannan ko da yaushe a buɗe yake, wanda insha Allahu masu kallon shirin za su iya turo mana saƙonni a kowane lokaci da mun fara shirin namu. Kuma haka nan muna farin cikin wato shaidawa 'yan uwa masu kallo cewa lallai wato akwai wani shiri na musamman da muka yi, wato musamman masu wato amfani da waya hannu, wanda zai kasance cewa za su iya kama mu, wato a kama shirye-shiryenmu, wato ta yadda zai kasance cewa in suna tare da waya a ko'ina ne, inda waya tana da Android, wato mai amfani da intanet ne, to za su iya kama mu a kowane wuri suke. Kawai abin da za a buƙata shine a buƙaci wato adireshin mu wanda yake na intanet, wanda insha Allahu in ka buɗe site ɗin, ka shiga cikin site ɗinmu, to za ka ga address ɗin. In kana shiga za ka ga wato alama Android a wurin. To kana bugawa insha Allahu zai sauke maka wannan, kuma za ka iya kallon mu, kuma za ka iya bin mu a ko'ina kake. Kuma wanda suke da wato waya, wanda suke da wato kwamfuta a gida wanda take a tsaye, ko in ce wanda take a desktop haka, to shi kana shiga cikin wurin kawai zaka ga TV din ya riga ya buɗe. To insha Allah muna farin cikin masu mana shaidawa masu kallon mu, insha Allah tare nan za a iya kama mu. Adireshin namu gashi zan karanta kamar haka, wato www.hausa.alwilaya.tv, www.hausa.alwilaya.tv. Insha Allah ta wannan wato in ka shiga wannan site namu, to zaka iya sauke wannan na'ura, kuma insha Allah zaka iya bin mu, wato ka kalle mu a duk inda kake. To insha Allah masu kallon mu, in ba a manta ba koko ana biye da abubuwan da ke faruwa, wato kotun babban kotu a Abuja wadda ta yanke hukunci akan shari'ar da Malam Zakzaki Hafizahullah ya shigar dangane da abin da ya faru kusan shekara ɗaya kenan, wanda ya kasance zaluncin da gwamnatin tarayya ta yi a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, wanda shi ma ya ba da umarni Buhari aka yi wa aika-aikan da aka yi. To su malam sun shigar da ƙara, kuma bayan ɗaukan dogon lokaci da aka yi akan wannan ƙara, aka yi ta wato ana shari'a, daga ƙarshe dai kotu ta yanke hukunci. Kuma kowa ya riga ya san da wannan hukuncin da kotu ta yanke. Ta yanke wato sakin malam a wa'adin kwana 45, wanda ya kasance kuma bayan ta yi wannan bayani kuma da diya da kotu ta yanke za a biya malam, wanda ya kasance mutane tun daga wani lokacin mutane suke ta zura ido kuma suke ta tofa albarkacin bakin su. Alhamdulillah, ku yan uwa wato masu kallon mu shaidu ne yanda ya kasance mun ta kawo ma mutane wato bayanai ko program duk akan irin wayannan abubuwan da suke ta wakana. To sai da ya kasance gashi ya zo gab da ya rage bai kai wuce kwana 10 ba da shi wato wannan wa'adi zai kai ƙarshe. Sai ya kasance a wannan satin da ya gabata shi wato kakaki zan kira sa wato na fada shugaban ƙasa a harkar wato wannan kenan a harka ta isar da saƙo, wanda ya kasance sananne ne wato harkar labarai, Malam Garba Shehu ya fito ya yi wa'insu maganganu, wanda lallai maganganun ya yi ma mutane, to ya yi ma mutane ya yake da suna, ya yi ma mutane wani bambara kwai, wato mutane sun ji abin wani iri.
To insha Allah, duk da cewa ga shi wato cikin wanda za mu tattauna da su ga suna suna kan layi har ma sun shigo haka, to zan dakata na, amma cikin bayanai na wurin tambaya din insha Allah za a ji ko ina muka dosa. Insha Allah muna tare da barista, wato barista Mai Wada, insha Allah da shi za mu tattauna a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barista, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, kan ya aiki.
Alhamdulillah, ya kwana biyu, ya yan da abokan arziki kuma?
To sai godiya, malam.
To masha Allah. To barista, gashi yau a cikin shirin namu na yau ya kasance muna ta kusan zan iya kiran shi da shiri na musamman, ta yadda ya kasance cewa a daidai wannan lokaci da ya kasance ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na duniya suna ta ƙoƙari, suna ta maganganu kan yadda ya kasance ga lokacin da kotu ta yanke na a sakin malam da biyan sadiya yana ta karatowa, amma gwamnatin tarayya ba ta ɗauki wani abun da mahimmanci ba. To a daidai wannan lokaci ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama suna ta maganganu a duniya a ko'ina, sai kuma gashi wato kakaki a fada shugaban ƙasa na watsa labarai ya fito ya yi wa'insu maganganu wanda yake nuna cewa shi kwata-kwata ma shi shugaban ƙasa bai ma da hannu a cikin wannan al'amari, na farko kenan. Sannan kuma ya nuna cewa wannan al'amari al'amari ne kai wanda yake tsakanin wato harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Malam Zakzaki Hafizahullah da kuma gwamnatin jihar Kaduna, wanda ya kasance cewa maganganun da ya yi musamman da gidan rediyon BBC da ya tattauna da su, ya kasance mutane a duk duniya sun ji wannan magana kuma abin ya ɗaure masa kai. To kuma wanda ya kasance ya nuna cewa a'a, sojoji ne ke da wannan ke da hannu a cikin wannan al'amarin, ba hannun shugaban ƙasa. To wannan lallai mutane suna ta magana a kai. To kusan wanda ya kasance cewa mutane suna ta mamakin yadda zai kasance cewa ko dai wanda bai je makaranta ba ko bai san abun da yake abun nan ba, in yana bin abubuwan da ke faruwa yau da kullum ya san shugaban ƙasa shi ke da iko, shi ke sama da kowa a ƙasa, kuma shi ke da iko akan komai. To ya za a iya kasance sojoji su wannan abin shugaban ƙasa bai sani ba? To kusan shine ya kasance abin da za mu tattauna, kuma za mu so mu ji menene ra'ayinka ko meye mahanganka akan wannan magana da shi Malam Garba Shehu ya yi da gidan rediyon BBC wanda ya kasance a duniya an watsa a ko'ina. Kuma za mu so mu ji ka karanta mana dokar, yadda dokar take a tsarin mulki na Najeriya, ya al'amarin yake, ya dokar take a cikin wato constitution na wannan ƙasa tamu mai albarka, Najeriya.
Na'am, to a'udhu billah, bismillah, salatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Kamar yadda kake kai bayani, zan magana ne ba bisa ra'ayina ba, bisa mahanga na shari'a.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Tunda aga kamar shi jawabin da shugaban ƙasa ya na kwanaki wadda muka yi magana da ku, ya nuna ne abu dokokin ƙasa.
Haka ne. Kwarai da gaske.
To shi ko da yaushe mutanen nan idan suka yi magana, to akwai abu da nake lura da shi, yana suna ƙoƙarin nuna mustawan jahilci da ya kanta wa al'umman ƙasar nan ne.
Na'am. Kwarai da gaske.
Saboda duk wanda ya san abin da ake ce ma tafi da mulki, to ba zai mamakin, ma'ana zai mamakin irin tuƙa da warwara da shugabannin ƙasar nan suke yi.
Haka ne.
A tsarin Najeriya akwai abin da muke ce ma tiers of government.
Na'am.
Akwai tiers of government, abin da ake ce tiers of government irin matakai na tafi da mulki.
Na'am.
Muna da federal government, muna da state government, sannan kuma muna da local government.
Na'am. Haka ne.
To ita federal government tana da power ɗinta wadda constitution ya ayyana. State government tana da iya nata power ɗin, sannan local government tana da ita ma iya gwargwadon nata power.
Haka ne.
A dokoki kuma duk waɗannan matakai na tafi da mulki suna da gwargwadon ƙarfin yin doka, wadda dokokinsu ma don a bambanta su, dokan federal government ana kiranta act wadda National Assembly take yi.
Na'am. Na'am.
Dokokin state government ana ce da su edict.
Wadda ko kuma a ce musu laws. Wadda doka ne wadda jiha ta yi. Sannan dokoki na local government ana ce musu bylaws. Abin da ya sa nake wannan shimfiɗa don ka gane cewa akwai masu kayan ɗamara wadda ƙirƙirar federal government ne. Akwai masu kayan ɗamara wadda state government take da ƙarfin ta ƙirƙire su. An gane?
Haka ne.
Abin da ya shafi tsaron ƙasa, to gwamnatin tarayya ita ke da iko da dukkan wani mai kayan sarki wanda yake da alhakin kulawa da tsaron ƙasa. Shi yasa ma ake ce ma kamar misali armed forces, akwai da masu kayan sarki da ake ce musu armed forces, wanda suka hada da sojan ƙasa da sojan sama da sojan ruwa. Army kenan, navy da air force. To su waɗannan doka da ta samar da su ana ce ma wannan doka Armed Forces Act. Ba sani ba kwana fahimta na.
Na'am, muna fahimta ka, muna jin ka.
Yawa, to dokar da ta samar da waɗannan masu kayan sarki ana ce ma wannan doka Armed Forces Act. Doka ce ta tarayya, ba dokar jiha ba ce. Sannan shi dokar haka ma ita ma Nigeria Police Force. In ka diba ma'anar nan, duk wanda yake da duk wani littafi na dokan ƙasar nan ya diba Nigeria Police Force, ko gobe in ka diba outpost ɗin garin duk wani wanda ya je ƙauyen sun ya diba outpost ko division zai ga an sa Nigeria Police Force, ba a cewa Nigerian Police Force. Saboda ita kanta aikin ɗan sanda ƙarƙashin gwamnatin tarayya take.
Haka ne.
To abin da muhallin shara, abin da nake ƙoƙarin ne bayani, sojan Najeriya guda ɗaya bai isa ya je ya yi harbin bindiga ba face ya samu command, bi ma'ana izini daga fada shugaban ƙasa. Duk wani wanda ya ɗauki soja ko da guda ɗaya ne ya je ba shi umarni ya yi harbi ba tare da izini daga fada shugaban ƙasa ba, shi wanda ya ba shi umarnin za a iya hukunta shi, kuma hukuncin na iya zama na cin amanar ƙasa. Saboda haka idan wani mai mukami irin na Garba Shehu zai fito duniya ya wannan magana, gaskiya tozarta kimar Najeriya ne a idon duniya.
Kwarai da gaske.
Saboda wanda ya san abin da ake ce tafi da mulki zai mamaki a ce wai mai ba shugaban ƙasa shawara ta ɓangaren media ya fito yana cewa wai wani abu irin abin da ya faru a Zaria, a ɗauki sama da awa 48, kusan awa 72 ana kashe 'yan ƙasa, wai a ce kuma wai shugaban ƙasa bai sani ba. To lallai wannan abun hankali ba zai ɗauka ba.
Kwarai da gaske.
Allantana mu koma mahangar shari'a.
Haka ne.
To na so in karanta mana kai tsaye daga Armed Forces Act section 7, sashin doka na 7 da na 8. Wadda unfortunately laptop ina baya tare da ni nan. Amma yana jin kafin mu gama shiri din zai iya sa ɗauko laptop din na karanta muku. Section 7 yana magana ne akan aikin soja na yau da kullum, wadda dole su sai ya samu umarni daga shugaban ƙasa, wadda shi shugaban ƙasa yana ba da soja yana samun umarni ne daga kwamandansa, kwamanda kuma yana samun umarni ne daga shugaban ƙasa, wanda shine commander in chief.
Haka.
Sannan section 8 yana magana akan abin da ya shafi operation na soja. Bullet guda ɗaya soja bai isa ya harba shi ba har sai an ba shi umarni. Kuma umarnin nan daga fada shugaban ƙasa yake zuwa kai tsaye. Da buƙatar a fahimci wannan da kyau. Saboda shi shugaban ƙasa duk bayan awa 12 a wasu ƙasashe, a wasu ƙasa ƙasa da awa 12, dole sai an ba shi labarin dukkan abin da yake tafiya a ƙasa wanda ya shafi tsaro.
Na'am, a cikin ƙasa kenan.
Wannan shine ƙa'idan administration.
Haka.
To amma da mamaki kuma akwai rena hankalin ma dai 'yan ƙasa, wai Garba Shehu ya fito ya ce abin da ya faru ba da sanin shugaban ƙasa ba ne.
To amma alhamdulillah, fira da shugaban ƙasa ya yi da abin nan Maidin Media Chat wanda ya yi ya nuna tabbas yana sane da abin da ya faru Zaria, kuma bilhassali ba kawai yana sane da shi ba ne, kusan umarninsa ne aka zartar.
Na'am.
So abin da muke ƙoƙarin cewa, ina nan ina ta ƙoƙarin in bincika mana section ɗin da ya magana akan a harkoki na yau da kullum na sojin Najeriya.
Na'am. Haka ne.
Na'am, insha Allah, yawa section 7.
To.
Zan karanta kuma dan mana gwargwadon bayani.
Na'am.
Part 3 na Armed Forces Act, Cap A20, Laws of Federation of Nigeria.
Na'am. Na'am.
Kundin dokokin ƙasa ne gaba ɗaya wanda ake ce ɓangaren na Armed Forces ana ce masa Cap A20.
Na'am.
So section 7 yana cewa day to day command of the armed forces. Subsection 1 ya ce the Chief of Defense Staff shall command, subject to the general direction of the President and of the National Assembly divested with the day-to-day command and general superintendence of the armed forces. Wannan subsection 1 ke na wanda yake magana akan power the Chief of Defense Staff yake da shi.
Na'am.
Shi Chief of Defense Staff, harkoki na yau da kullum na sojojin Najeriya suna ƙarƙashinsa ne.
Na'am.
Kama daga sojan ƙasa, sojan sama da sojan ruwa.
Sojan ruwa.
Amma shi ma yana karɓar umarni ne kai tsaye daga shugaban ƙasa bisa amincewan 'yan majalisa.
Na'am.
Ga ƙa'ida, kafin a tura sojan Najeriya ko da guda ɗaya ne ya je ya yi operation a wani ɓangare a ƙasar nan, shugaban ƙasa ne zai ba da wannan proposal, 'yan majalisa su amince.
Na'am.
Amma abin takaici, wani lokaci sai ka rasa da wani doka 'yan siyasan ƙasar nan suke fakewa da shi suna aikata abin da ya saba ma hankali, ya saba ma shari'a.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Akwai ci gaban bayanin subsection 2 zuwa subsection 3, amma zan karanta mana section 8 wanda ya magana akan operational usage of the armed forces.
Na'am.
Ma'ana amfani da waɗannan masu aikin ɗamara na sama, ƙasa da na ruwa, amfani da su, mai doka ya ce game da wake da ikon ya ba su umarni.
Na'am.
Subsection 1 sai ya ce the president shall determine the operational usage of the armed forces, but may, under general or special directive, delegate his responsibility for the day-to-day operational usage.
Na'am.
In ya ga dama yana iya delegating power ɗinsa ma shi Chief of Defense kenan.
Na'am.
Amma ga ka'ida shi ne ke da iko, shi sa aka ce shall determine the operational use of armed forces.
Na'am.
To kuma a ka'idan doka, idan aka ce shall, ya umarni ne, shugaban ƙasa kawai ke da ikon ba da umarni ko ya zartarwa akan harkoki na yau da kullum na sojojin Najeriya.
Na'am.
Sojan sama ne ko na ƙasa ko na ruwa. Amma a wani yanayi yana iya ba da dama ga shi shugaban ƙasa, in ya so, ya wakilta wani ya yi wannan aiki a madadinsa.
A madadinsa kenan.
Saboda haka in ma wani ya ba soja umarni ya je ya yi kisan kiyashi, to da izinin shugaban ƙasa ne.
Na'am. Haka ne.
To kamar abin da nake cewa da wawi ta da hankalin 'yan ƙasa ne.
Na'am.
Garba Shehu ya fito yana cewa ba da sanin shugaban ƙasa ba ne abin da ya faru ya faru. Na'am, to misali idan shugaban ƙasa ba da saninsa ba aka yi wannan abu, wani mataki kuma shugaban ƙasan ya ɗauka na ya hukumta wanda ya laifi?
Shugaban ƙasa ya ɗauka ba? Haka ne.
Yawa, don akwai provision da dokan sojoji, armed forces ɗin nan, idan za mu ci gaba da nazartansa, akwai tsarin nasu kotun wadda duk wanda ya laifi akan gurfanar da shi gaban court martial.
Na'am.
Wannan court martial ke da alhakin su ladabtar da duk wani soja da ya aiki ba bisa ka'ida ba.
Haka ne.
So faɗin cewa shugaban ƙasa ba da saninsa ba ko kuma abin da ya taƙaita ga gwamnatin jiha, to ya nuna kawai ko dai shi bai san abin da yake faɗi ba, ko kuma ya mayar da 'yan Najeriya ƙidahumai, ba su san doka ba.
Na'am.
Amma duk wanda ya san doka ya san cewa lallai shi Garba Shehu wauta yake.
Haka ne. Haka ne.
Saboda ai kaga kyakkyawan misali, abin da ke faruwa, abin da ya faru a Rivers State.
Eh.
Ai an yi lokacin da daga nan fadar shugaban ƙasa aka ba da umarni aka janye dukkan jami'an tsaro daga gidan gwamnatin jihar Rivers, ko?
Na'am, haka ne.
To kaga idan da gwamna ke da iko da jami'an tsaro, bai kamata a ce sun jaye sun bar shi ba.
Haka ne ƙwarai.
Wannan ya ƙara nuna ma hatta wanda bai karatu ba ya sani cewa fadar shugaban ƙasa ke da iko da soja da 'yan sanda. Kuma inda wani ɗan sanda ko soja zai je ya kashe rai guda ɗaya tak ba bisa ƙa'ida ba, to kuma da nan da nan za mu ga fadar shugaban ƙasa ta zartar da hukunci ko ta ba da umarnin a zartar da hukunci a kansa.
Haka ne.
Sannan a section 6, ina jin section 6 in ba na manta ba, na Constitution Nigeria, wadda ke magana akan judiciary, shi ya ba judiciary dama, wato ma'aikatar shari'a kenan, su kawai ke da iko su zartar ma da wani hukuncin kisa bisa ga dalilan an gurfanar da shi gaban kotu, an yi shari'a yawa, har an kawo shaidu, an same shi da laifi.
Na'am. Gaban kotu, na'am. Na'am.
Kuma wanda za a zartar da hukuncin kisa dole sai an ba shi damar ɗaukar lauya. Kuma bai da kuɗin ɗaukar lauya, dokan ƙasa ta ce dole a sama masa lauya.
Haka ne. Haka ne.
An gane? To ko da kotun High Court ta same shi da laifin hukuncin a kashe shi, to ka'ida ne sai an ɗaukaka ƙara a kai ga Supreme Court.
Eh. Na'am.
Kuma bayan haka shi gwamna kafin ya sa hannu a warrant ɗin kisansa, yana da 'yan kwamiti wadda suke ake ta musu wadda suke lura da al'amarin da ya shafi alfarma.
Na'am.
Zai yi gwamna ya wannan mutumin alfarma ko kuma lalle laifinsa ya cancanci a kashe ɗin.
Ko ba zai yiwu ba, na'am. Haka ne.
So mahallin shahir, abin da muke magana dai akai, ba zai taɓa yiwuwa irin wannan kisan kiyashi wadda sojan Najeriya ya yi a ce ba da sanin shugaban ƙasa ba ne, wasa da hankali ne.
Haka ne, haka ne ƙwarai da gaske.
Sannan kuma ma dai a ce wai abu ne wanda ya shafi gwamnatin jihar Kaduna, shi ma wasa da hankalin Najeriya ne.
Haka ne.
Shi yasa in aka saurari judgment da Federal High Court ta gabatar akan wannan magana, to lallai yana magana ne da gwamnatin tarayya ba da gwamnatin Kaduna ba.
Haka ne.
Kuma gwamnatin tarayya ke riƙe da malam, ba gwamnatin Kaduna ba.
Haka ne.
So wannan dai shine gwargwado abin da haske da zan ɗan iya ba mu game da wannan. Wala Allah idan aka ci gaba da tambaya, wasu bayanan za su iya bujurowa insha Allah.
To, barista, wato a cikin bayanan da kai mana, musamman shi wa'annan taɓo wato fannin dokoki ɗin nan wanda ka yi. Shin kana ganin anya kuwa wato shugabannin ƙasa da ake yi, anya suna bin, suna sanin wato constitution da abin da ke cikin constitution kafin ya kasance sun hau wannan kujera kuwa?
Na'am.
Saboda dalilin wannan tambaya, saboda duk yanda kai bayani yanda dokoki suke, musamman yanda dokokin ƙasa suke, in ka duba yanayin aikin da su shugabannin ƙasa ɗin suke yi, zaka ga lallai yana saɓawa dokokin. To abin tambaya a nan shine, anya suna sanin wa'annan dokokin kuwa kafin su kai ga wannan mukami, ko kuwa a'a suna sani suna take dokokin ne a matsayinsu na wanda suke shugabannin ƙasa, su za su sa a bi doka kuma su lura da wannan doka kuma su sa a tsare wannan doka, amma sai gashi suna haye doka ɗin ko kuma ya kasance ba sani ba? Ya kake ganin wannan al'amari ɗin?
Eh, magana a ce sun sani ko ba su sani ba ba uzuri ba ne.
Na'am.
Saboda a dokar ƙasa akwai abin da ake ce ma ignorance of law is not an excuse. Rashin sanin doka ba uzuri ba ne.
Na'am.
Saboda musamman shi kamar kujera da ya shafi irin shugabancin ƙasa ko gwamna ko ciyaman na local government. To kowanne doka ta ba shi dama ya nemi mashawarta. Masu ba shi shawarar nan ko ta dukkan janibobin rayuwa. Shi sa ma A kulli yaumin yana da buƙatar sai ya zama da mashawartansa su ba shi shawarar abin da ya kamace shi a rana mai zuwa ko kuma sati mai zuwa. Alal misali, idan gwamnatin tarayya ta yi laifi ko in za a shigar da ƙara da ya shafi gwamnatin tarayya, akan yi ƙaran attorney general ne, kamar yadda a kitsin malam ƙarar da malam ya shigar a nan Abuja, ya shigar da ƙaran State Security Services, Nigeria Police Force da Attorney General of the Federation.
Na'am. Na'am. Na'am.
So Attorney General of the Federation aikinsa shine ya ba shugaban ƙasa shawara akan abin da ya shafi shari'a.
Na'am. Haka ne.
So don haka batun a ce ko sun sani ko ba su sani ba, abin da mu a mahangan shari'a muka ɗauka sun sani. Saboda ba za ka ce ba su sanin ba.
Na'am, na'am.
Kawai biye masan ran su ne yasa suke taka waɗannan dokokin, kuma da yawa abin da kan jaza soja su yi juyin mulki kenan a ƙasa.
Na'am, haka ne ƙwarai da gaske.
Saboda idan ka ga abin da yawa-yawan gwamnatin fararen hula suke yi, gaskiya abin da ɓaci da tashin hankali. Saboda shi shugaban ƙasa ya iya ce ma 'yan uwa a abu doka, abin da ya ce ma rule of law.
Na'am.
Amma kaga shi ko da a kulle yaumin kuka da ake da wannan gwamnatin kenan, musamman ta yanzu ana kuka da ita cewa ba ta mutunta dokokin, wato odojin kotu.
Na'am.
Haka duk wanda kotu ta ba da oda bai bi odan kotu ba, to wannan shi ya ci mutuncin rule of law.
Na'am. Haka ne.
Saboda ga ka'ida constitution ita ke burbushin dukkan wani authority, wanda duk abin da constitution ɗin nan ta zartar dole ne akan duk wani wanda ke riƙe da wani mulki ya bi, kamar yadda yake a section 1 subsection 3 na constitution.
Na'am. Na'am.
To amma abin takaici sai ya zama na kaga kamar kafin kes ɗin malam,
Na'am.
ai kotunan Najeriya sun ba da belin wato shugaban 'yan Biafra zan ce Nnamdi Kanu.
Biafra, na'am. Na'am.
Shugaban ƙasa ya sa kafa ya yi watsi da wannan oda da kotu ta bayar.
Na'am.
Suka je kotun ECOWAS, nan ma suka ƙara samun odan a ba da belinsa. Shi ɗin ma still shugaban ƙasa ya watsi da wannan.
Na'am.
Kotun Najeriya har wala yau, wadda kotu ita ke da alhakin ta fassara doka, ta ƙara ba da umarnin a ba da belin Sambo Dasuki.
Na'am.
To duk wani abin da alƙali na kowane kotu zai yi a ƙasar nan yana yin abu ne bisa ga ƙa'ida da shari'a ta tanadar.
Haka ne.
Alal misali, a constitution yana jin section daga section 33 da zuwa na 36.
Na'am.
Akwai inda aka yi magana duk kuma nau'in laifin da mutum ya yi, lokacin da aka ce mutum ya samu kwana 100 a tsare, to akan ba da dole ne a ba da belinsa ba da sharaɗi ba.
Na'am.
Wannan shine abin da constitution ya ce.
Haka ne.
To amma abin takaici, inda waɗannan mutum biyu zuwa kansu sai da muke magana sun haura kwanuka 100 a tsare, su an ba da belin su ba a sake su ba. Sayyid ba ma caji da ba a ma tuhume shi da wani laifi ba.
Na'am. Na'am.
So kaga abin da za mu iya cewa a nan, lallai su shugabannin ƙasa kenan zan ce ko 'yan siyasa suna sanin dokan nan suke take ta bisa son ransu.
Na'am.
In kaga sun yi maganan abu doka, abu ne wanda ya dace da nasu san rai.
To, na'am,
Idan su za su amfana, to nan kam za su tsaya tsayin daka su ce abu doka.
To, barista da yake
Amma hakikatan ba wai rashin sanin dokan ba ne, suna sane.
na'am, barista da yake lokacin zuwan mu hutu yayi, muna so ka ɗan riƙe waya ɗin haka, insha Allah za mu ɗan je hutu haka, ka ɗan sha ruwa haka.
Na.
Insha Allah za mu ɗan je hutu haka yanzu nan minti 2 za mu dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya haka insha Allah.